Mu dai ba za su tunzura mu mai tashin hankali a jihar mu ba. Ya zama dole a daidai wannan lokaci na zanta da ku 'yan jarida saboda abubuwa da suke faruwa a jihar Bauchi na Allah wadarai. Musamman shi ɗan takarar jam'iyyar APC ya shigo da wani salo wanda jihar Bauchi ba ta saba gani ba. Musamman shaida ne duk ɗan jihar Bauchi da jami'an tsaro da 'yan jarida, wannan mutum wurare da dama ya kakkashe mana mutane. Musamman kowa ya sani a ƙaramar hukumar Misau sun je Akuyam sun yi harbe-harbe wanda ta kai ga rasa rai. Sun je ƙaramar hukumar Toro sun yi irin wannan harbe-harbe sun nakasa mutane. Sun je ƙaramar hukumar Alƙaleri sun yi irin wannan harbe-harbe sun nakasa mutane. Sun je ƙaramar hukumar Warji sun yi irin wannan harbe-harbe sun nakasa ɗumbin mutane. Wanda shekaran jiya suka sake komawa ƙaramar hukumar Alƙaleri a garin Duguri. Dugurin nan gari ne na mai girma gwamnan jihar Bauchi, ma'aifarsa ne. Suka je kuma lokacin da za su je, shi Yakubu Wowo ya kira hakimin Duguri. Ya ce masa gashi za su zo, ya ce Allah ya kawo ku lafiya, ba na nan, wakili na yana nan. Aka buɗe musu fada, aka musu tarba irin ta mutunci, irin yadda 'ya'yan jihar Bauchi halattattu suka saba. Suka yi sallah a wajen. Daga nan shi Yakubu Wowo, daman sun tafi da 'yan ta'adda, ya ɗebe su suka tafi cikin gari, suka ƙona mana wato dukkan wani allo da muke da shi na ɗan takararmu na mai girma gwamna, suka ƙona, suka ƙona mashina, suka ƙona motoci, suka shiga har gidajen mutane, suka sassari mutane, suka yi harbe-harbe har ya kai ga rasa ran mutum. Kuma su sani cewa wannan al'amari duk duniya tana gani. Kuma mu 'ya'yan jam'iyyar PDP ko shugabannin jam'iyyar PDP ko gwamnatin jihar Bauchi ba wai fa muna tsoro ba ne. Amma muna duba cewa jihar nan ban mu da abin da ya fita, jihar mu ne, domin duk wanda za ka taɓa daga kakanmu ne, sai baffanmu, sai ɗanmu, sai ƙaninmu, sai yayanmu. To da yake wannan runduna ta haɗu, dukansu 'ya'yan baƙi ne suka haɗu. Da su wanda suke tafiya da mai bindiga ɗin, musamman tsohon gwamna da ya yi Isa Yuguda, mutum ne da shi ma daman ɗan baƙin haure ne, wanda cewa ya yi gwamna, wanda duk Najeriya za su yarda cewa babu wanda ya yi gwamna shekara 8 ya lalace, ya zama lalacacce irinsa. Ya kamata al'ummar jihar Bauchi lallai su kula da wannan mutum, shi shugaban 'yan bindigar jihar Bauchi nan da aka bashi, wato ɗan takarar APC. Ya kamata su sani mutum ne ba zai iya shugabanci ba ko a gidansa. Domin in dai a siyasa kuwa za ka ce wai ba za a ce maka ba a yi ba, to wannan kai daman ba ɗan siyasa ba ne, ka koma ka ci gaba da cin albashin ka na ritaya da kai a soja, domin siyasa ta fi ƙarfin ka. Siyasa ba abar banza ba ce. Gwamnoni da suka yi gwamna suka gama, kowa ya sani, za ka ga Ahmed Mu'azu yana cikin rufin asiri, MA Abubakar yana cikin rufin asiri. Amma ga cewan Isa Yuguda da shi da mabaraci ko ɗaya suke, domin wanda ya san shi shekara 2 da ta wuce ko 4 lokacin ba zai gane shi ba yanzu. Saboda yana so ya dawo ya samu gwamnan da za su ci gaba da ta'addanci, to jihar Bauchi ta fi ƙarfinsu. Kuma wasu abubuwa da yawa da ake wa gwamnan mu cin kashi, ana masa ne saboda cikakken ɗan jiha ne, domin abin da duk zai taɓa jihar nan baya so. To ya kamata mutane mu tashi mu tsaya. Irin waɗannan baƙin haure da izinin Allah sun daina zuwa jihar Bauchi su mulke mu, balle har su samu dama da za su kawo mana tashin hankali. Na ƙarshe, idan al'ummar jihar Bauchi za su yarda da ni suna tare da mu, shine su duba lokacin da Ahmed Mu'azu ya gama gwamnansa lafiya, ya zo ya nemi sanata ya faɗi, da Isa Yuguda ya zo, kowa ya sani sai da Ahmed Mu'azu ya bar ƙasar nan shekara da shekaru, wanda cewan ya rasa ma yanda zai yi saboda makirci irin na cewan shi gwamna Isa Yuguda.